Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniyar. Masu ruwa da tsaki a Najeriya da sauran 'yan ƙasar na ci gaba da musayar ra'ayoyi kan matakin gamayyar ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC dangane da janye yajin aikin gama garin da suka fara kwanaki 2 da suka gabata. Shugaban gwamnatin sojin Nijar ya jagoranci rantsar da sabbin alkalan babbar kotun ƙasar da kuma mambobin sabuwar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatinsa ta kafa. Masu ruwa da tsaki a Najeriya da sauran 'yan ƙasar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan matakin gamayyar ƙungiyoyin kwadagon ƙasar na NLC da TUC, waɗanda a jiya suka janye yajin aikin sai baba ta gani da suka fara a ranar Talatar da ta gabata. Murtala Adamu na ɗauke da rahoto a kai.
Ƙungiyoyin sun janye yajin aiki bisa ga matakan da gwamnati ta ɗauka na hukunta waɗanda suka lakaɗawa shugaban NLC dika a jihar Imo. Sai dai wasu ƙasa na bayyana ra'ayinsu cewa wannan bai kai dalilin da zai sa ƙungiyar ta shiga yajin aiki ba. Comrade Jamilu Lawan yana da wannan ra'ayin.
Kaga bai kamata a ce dalilin wani mutum ɗaya kawai a jefa 'yan Najeriya a cikin matsaloli irin wannan ba. Inda a ce sun tafi yajin aiki akan kuncin rayuwa da matsaloli da tsadar abubuwa da al'umma suke fama da shi, sai a goyi bayan su akan wannan. To kuma yanzu an kira su ma an sasanta da su, sun janye yajin aikin kawai saboda an ce musu za a kamo waɗanda suka doki mai gidansu kuma a hukunta su, shine dalilin janye yajin aiki. Kaga kwata-kwata babu magana cewar yaya ƙasa take ciki, yaya talaka yake ciki, wani hanya za a bi a sauƙaƙa ma talakan Najeriya.
Abdulkadir Abdullahi cewa matakin da NLC ta ɗauka shine daidai, kuma ya dace gwamnati ta hukunta waɗanda suke da hannu a cin zarafin da aka yi wa shugabanta.
Abu ne wanda gwamnati ya kamata ce ta ɗauki mataki a kai. Then shi da kuma su da suke ƙara haƙƙin, like irin shi shugaban ƙwadago ɗin, shi yana ƙoƙari ya ga cewa gwamnati tana samun mana da like albashin mutane, ba wasa da su, like kai duka, like irin har ma ya ji ciwo irin wayannan haka nan, gaskiya ba abu ne mai daɗi gaskiya.
A sanarwar da ta fitar, ƙungiyar ta gabatar da bukatocinta har guda shida ga gwamnatin cewa a yi bincike don gano waɗanda suka ci zarafin shugabanta da kuma hukunta su.
Kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya da ke birnin Abuja ta ce a gobe Juma'a za ta yanke hukunci kan ƙarar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya shigar gabanta, inda yake neman ta soke hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓen jiharsa wadda ta mika kujerarsa ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. A ranar 20 ga watan Satumban da ya gabata, kotun sauraron kararrakin zaɓen ta Kano ƙarƙashin alƙalai uku ta yanke hukuncin soke nasarar Abba Kabir Yusuf ta lashe kujerar gwamnan jihar bayan haramta ƙuri'u 165 da ta yi daga cikin waɗanda aka kada a zaɓen gwamnan da wato a zaɓen gwamnan da ya gabata saboda rashin tambarin hukumar zaɓen INEC a kansu. Jihar Sokoto da ke Najeriya ta bi sahun takwarorinta na Katsina da Zamfara wajen bayyana cewar daga yanzu babu wani sulhu da za ta yi da 'yan ta'adda masu kai hare-hare tare da kashe mutane babu gaira babu dalili, kamar da za a ji cikin wannan rahoto na Faruk Muhammad Yabo.
Bayan kwashe tsawon lokaci ana cece kuce akan matsalar tsaro da ke neman zagaye ƙananan hukumomin jihar Sokoto, yanzu dai gwamnati ta yi wa tafkar hanci. Dr. Yushau Muhammad Kebe shine shugaban kwamitin tsaro na jihar Sokoto, ya ce yanzu kan babu batun sulhu tsakaninsu da 'yan ta'adda.
Kada wani ya zo ya faɗi wani labari daban, da 'yan ta'adda da gwamnatin jihar Sokoto babu sulhu.
To ko yaya al'ummar jihar Sokoto suka ji da wannan?
Gaskiya idan gwamnati za ta yi haka shi addare Malam Faru. Don ni na zo cikin ƙauyen na gan su gani na kakkace wai da ka haye gulbi ka ce duk garin da annan mallakin su na. Duk abin da za su yi haka na je ne sati 2 cikin su na so na dawo. Wallahi ni kaɗai na ga abin da mutanen namu azabar da suka ba mutanen nan.
Gwamnatin jihar haka ma, in ji shugaban kwamitin tsaro na jihar Sokoton, na shirin kafa rundunar tsaro ta musamman da za ta ɗora wa matasa masu jini a jika alhaki na kare yankunansu, a inda gwamnati za ta samu musu da kayayyakin aiki.
Duk wanda muka ba fom ya cika, sai ya je na farko baban shi sai ya sa mishi hannu, sai mai anguwar shi ya sa mishi hannu, sannan kuma sai DPO ya sa hannu cewa bai da wani rekod na halayyar banza.
Aikin kafa rundunar tsaron dai za ta fara ne da ƙananan hukumomi 16 da matsalar ta fi shafuwa. Abinda masani harkar tsaro Squadron Leader Aminu Bala Sokoto ke cewa gwamnatin ta yi abin da ya dace.
Ina ganin wannan mataki da ita gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka ya yi daidai da yanayin da Najeriya take ciki yanzu, har dai arewa maso yamma.
Matakin da gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka dai ya kai ta a matsayi na uku daga cikin jihohin arewa maso yammacin tarayyar Najeriya masu ra'ayi guda akan matsalar ta 'yan ta'adda. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda a yau Alhamis shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci bikin rantsar da sabbin alkalan babbar kotun shari'a da kuma mambobin sabuwar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatinsa ta kafa. To sai dai yayin da yake jinjinawa gwamnati dangane da waɗanda aka naɗa don jagorantar yaƙi da rashawa da kuma kwato dukiyar jama'a, mutane irin su Lirwanu Abdulrahman, masanin doka da kuma wato kuma mai fafutuka, sun ce wanda aka nada a matsayin shugaban babbar kotun shari'a ta jamhuriyar Nijar ɗin bai cancanci wannan mukami ba.
Kwamiti wanda zai amso kuɗaɗen ƙasa da aka handame, 'yan Nijar sun kawo ƙorafi akan wa'ansu guda biyar daga cikinsu, sai aka sake wa'annan mutane. Alkalan da an ka naɗa na kotun koli ƙorafi akan cewa da bai dace ba ce yau shi an naɗa shi shugaban wannan kotun. Dalilin magana guda wadda take bai zama shine yuƙa shine nama. Domin in kuna tune can baya, bayan ya yi zama mataimaki na biyu na zartar da zaɓe ciya da Cour Constitutionnel, Muhammadu Isu ya ɗauko shi ya kawo shi secrétaire général de gouvernement. To abin da ya zan haramun da gare shi yau ya ɗauki jagorancin wannan koti ko kuma ya zamna mamba na wannan koti, domin ya yi zaman aikin gwamnatin Nijar inda tare da shi aka daka, tare da shi aka saba, tare da shi aka dawa, tare da shi aka dama, kuma tare da shi aka sha.
Larwano Abdulrahman, masanin doka kuma mai fafutuka na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin farar hula a jamhuriyar Nijar. To rahotanni daga Mali na cewa gumurzun da ake yi tsakanin sojojin ƙasar da mayaƙan 'yan tawayen Azbinawa masu neman ɓallewa a arewacin ƙasar ya yaɗu zuwa kan kafofin sadarwar zamani, inda magoya bayan ɓangarorin biyu ke musayar zafafan kalamai. Bayanai sun ce a halin da ake ciki kafofin gwamnatin sojin ƙasar ta Mali sun dukufa wajen ƙoƙarin daƙile farfagandar da suka ce mayaƙan 'yan tawayen na Azawad na yaɗawa. Jim kaɗan bayan janyewar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya daga sansaninsu da ke Kidal a watan da ya gabata, faɗa ya rincaɓe tsakanin 'yan tawayen da suka mamaye sansanin da kuma dakarun gwamnati a gefe guda, waɗanda a yanzu haka suka bayyana samun nasarar ƙwace iko da garin na Kidal. To ana sauraron waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Yau al'ummar Madagascar ke kada kuri'a a zaɓen shugabancin ƙasar, wanda masu sharhi ke ganin armashinsa ragagge ne biyo bayan yadda 'yan takara 10 daga cikin 12 da ake sa ran za su fafata suka ƙauracewa zaɓen. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
Hana 'yan ƙasa zuwa zaɓe ya saɓa wa dokoki, sabili da haka ni da kaina na fito da nufin ganin na kaɗa ƙuri'ata a matsayina na shugaba, ba wai ɗan siyasa ba, da sa ran jama'a za su fito don kaɗa ƙuri'unsu. Ina mai nuna farin ciki a yau ganin ta yadda jama'a suka fito a faɗin ƙasar ta Madagascar. Tabbas akwai mutane da suke neman tada zaune tsaye da nufin hana a gudanar da wannan zaɓe a ƙasar Madagascar. Ina mai nuna godiya ganin ta yadda jama'a suka nuna ɗiyauci.
Fassarar kalaman wani jami'in sa ido kan zaɓen Madagascar tare da Abdullahi Isa kenan. To bayanai daga Liberia na cewa jagoran 'yan adawa kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Joseph Boakai na kan gaba da tazara kaɗan a zagayen zaɓen shugabancin ƙasar da ya gudana na biyu, wanda ake ci gaba da ƙidayar ƙuri'un da aka kada cikinsa, waɗanda kawo yanzu aka tattara kashi 22 cikin 100. Sakamakon da ya bayyana a yanzu dai ya nuna cewar Boakai ya samu kashi 50.71 na ƙuri'un, yayin da George Weah ya samu kashi 49.29. A zagayen farko dai George Weah ne, wanda tsohon shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne, ya samu kashi 43.83, yayin da Joseph Boakai ya samu kashi 43.44. Wakilan jam'iyyun adawa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun fara tattaunawa a ƙoƙarinsu na cimma yarjejeniya domin kafa ƙaƙƙarfan ƙawancen da zai mara wa ɗan takara guda ɗaya baya a zaɓen shugabancin ƙasar da za a yi a ranar 20 ga watan Disamban da ke tafe. Gamayyar 'yan adawar na kuma tattaunawa kan hanyoyin da za su bi wajen tabbatar da cewa zaɓen da ke tafan ya gudana cikin yanayi karɓaɓɓe.
'Yan takara 25, ciki har da shugaba mai ci Felix Tshisekedi, hukumar zaɓen Jamhuriyar Congo ta amince su fafata a babban zaɓen da ke tafe. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa ta yi Allah wadai da matakin mahukuntan ƙasar Togo na garkame wasu manema labarai a bisa zarginsu da ɓata sunan ɗaya daga cikin ministocin ƙasar. Usman Tunau na ɗauke da ƙarin bayani.
An tusa ƙeyar 'yan jaridun ne zuwa gidan maza a jiya Laraba, biyo bayan zargin da ministan gidaje na ƙasar yake masu kan sun ɓata masa suna. Ministan ya kai ƙara ga jami'an 'yan sandan ƙasar cewa an masa sata a gidansa, ya kuma kai ƙarar 'yan jaridun bayan ya ce sun zarge shi da ajiye kuɗi a gidansa da aka karkata akalarsu da yawansu ya kai kimanin euro 600,000, inda ya ce sun ɓata masa suna. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ƙara haƙƙin 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa RSF ta yi kira da a saki manema labaran. Ita ma ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta UPF ta buƙaci sakin nasu. A watan Maris ɗin da ya gabata, wata babbar kotu a birnin Lome ta yanke wa wasu 'yan jaridu biyu 'yan ƙasar Togo hukuncin ɗaurin shekaru 3 a gidan yari bayan wasu ministocin gwamnatin ƙasar biyu sun zarge su. Tun a shekara ta 2005 ne shugaban Togo yake kan mulki bayan ya gadi mahaifinsa da ya shafe shekaru 38 yana mulkin ƙasar.
Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da ƙudurin tsawaita wa'adin aikin dakarun wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da tsawon shekara guda, wato daga yanzu zuwa ranar 15 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Yanzu haka dai yawan dakarun wanzar da zaman lafiyar na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Jamhuriyar Afirka ta Tsakiyan a ƙarƙashin rundunar MINUSCA sun kai 14,000. Majalisar Dokokin Kenya ta amince da ƙudurin tura 'yan sandan ƙasar zuwa Haiti, inda za su jagoranci rundunar jami'an tsaro ta ƙasa da ƙasa wadda za ta taimaka wa mahukuntan ƙasar ta Haiti wajen murƙushe ƙungiyoyin 'yan daba da sauran miyagun da suka addabi al'ummar ƙasar. Daga sashen Hausa na RFI aka saurari waɗannan labaran duniyar. To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da wa kaftin zance ko kociya. To bari ce to tare da Shamsiya Haruna, amma za mu duba mukamin da za mu baki.
A tukunna dai sai Kamis ya dawo. Wato Nura, ka san an fara wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya na ƙasashen Afirka.
Haka abin yake.
A yau ɗin nan kuma wato an yi wasa da yammacin yau tsakanin Burundi da Gambia. Kuma Burundi ita ta lashe wannan wasa da ci 3-2.
Wane ne wa aka yi wa wankan jego? Dan naji Abubakar Isa ɗan Nago yana bayani, ya ce idan aka ci ƙwallaye sun kai uku to amma wankan jego kenan.
Gaskiya Burundi ce ta yi wa Gambia wankan jego. Inda Botswana ta sha kashi a hannun, ko kuma zan ce ita ta samu wankan jegonta ita kuma da ci 2-3 a hannun Mozambique kenan. To minti 12 kenan yanzu da fara wasa tsakanin Najeriya da Lesotho. Kuma zuwa kowane lokaci wato ba a san da yadda wasan nasu zai kaya ba, amma an kai la'akari da yadda Najeriya ta ɗan yi wasanninta na baya-bayan nan, za a ce ta ɗan taɓuka rawar gani. Duk da cewar Lesotho dai ba za ta iya haɗa kanta da Najeriya ba, kasan kusan ƙasashe suna tsoron haɗa kai da Najeriya saboda tarihin da 'yan wasan baya na Najeriya suka kafa, wato da suka gabata.
Yanayin ƙwallon ne dan sauya, domin yanzu sai a baka mamaki cikin ƙanƙanin lokaci.
To da wannan
sai ka ji an nana maka a raga.
Ai kamar yadda ake wa Onana kenan. To Masar yanzu haka tana fafatawa da Djibouti kuma minti 9 da take wannan nasu wasa kenan. Inda Sudan da Togo minti 10 da fara wasan su, sai Cape Verde da Angola da za su yi wasa da misalin ƙarfe 8 kenan na daren yau. Amma akwai wasa tsakanin Morocco da Eritrea, Burundi da Gambia kamar yadda na ce sun tashi a wasansu da ci 2-3. Yanzu haka ana wasa tsakanin Gabon da ƙasar Kenya, inda Algeria da Somalia, wato Algeria cikin minti 14 da take wannan wasa ta zira ƙwallo ɗaya a ragar Somalia kenan. To kusan za a ce wasa ne na neman gurabe, wato idan muka je can wato nahiyar Turai, gasar Euro 2024 kenan da za a yi. A yau akwai wasa tsakanin Cyprus da Spain.
wato neman Neman
gurbi ake, neman tikiti ake yi. Sai wasa tsakanin Georgia da Scotland da sai kuma Liechtenstein da za ta fafata da Portugal, inda Luxembourg za ta yi wasansa da Bosnia Herzegovina, sai Slovakia da Iceland, Azerbaijan za ta fafata da Sweden, Estonia da Australia da Austria, Bulgaria da Hungary, sai Montenegro.
Yanzu Ingila ba za ta buga wasa ba kenan.
A tukunna dai.
Harry Maguire nake son kallo.
Wato dai kun sako Maguire.
A'a, no, ai yanzu karsashinsa ya dawo, kuma kin san sai da ya ce haƙurin da ya ta yi ya biya.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Muna godiya Shamsiya.
Mustapha Adebisi yana harara.
To jere da juna sai sharhin jaridu tare da Usman Tinau.
To da labarin mu fara duba jaridar Arab News. Jaridar ta buga labarin cewa shugaban jam'iyyar adawa a ƙasar Isra'ila ya yi kira ga Firayim Minista Benjamin Netanyahu da ya sauka daga kan mukaminsa. Ya ƙara da cewa ba za su amince su ci gaba da zama ba tare da yaƙin neman zaɓe a ƙarƙashin jagorancinsa. Lapid ya bayyana haka ne a ganawarsa da gidan talabijin na ƙasar Isra'ila. Jaridar ta sake buga labarin da ke cewa kawo yanzu kayan abinci kawai a Gaza ba zai walwale matsalolin da ake fuskanta ba. Jaridar ta ce ya zamo dole sai an kawo kayan aikin asibitoci da kuma likitoci ƙwararru don taimakawa ƙananan yara da ke cikin mawuyacin hali. Sun kuma buƙaci da a samar da wani shiri na musamman wanda zai kai ga fitar da wasu marasa lafiya waje domin neman magani. Sai mu duba jaridar Le Monde da ake buga a ƙasar Faransa. Jaridar ta buga wani labari inda ta ce shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ba da sammacin kamo shugaban Siriya Bashar al-Assad. Jaridar ta ce shugaba Assad ya taka laifukan yaƙi na duniya, ya yi amfani da waɗansu makamai masu guba a shekara ta 2013. Sai mu duba jaridar The Nation da ake bugawa a Najeriya. Jaridar ta buga nata labari ne inda ta ambato cewa ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta ɗage yajin aikin da ta shiga bayan kwana 2 da farawa. Jaridar ta ce ƙungiyar ta ɗage yajin aikin ne bayan wata ganawa da manyan jami'an gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Dama dai ƙungiyar ta kira yajin aikin ne bayan wani cin zarafi da aka yi wa shugabanta a jihar Imo wanda ya kai ga babban sufeto janar na 'yan sandan ƙasar ya canza wa kwamishinan 'yan sandar jihar wajen aiki. Sai mu duba jaridar Ghanaian Times. Ita kuma jaridar ta ce a yanzu haka ana gudanar da wani taro a ƙasar Ghana kan biyan diya ga 'yan uwan waɗanda aka tafi da su a lokacin cinikin bayi daga Afirka. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo da ke jagorantar taron a cewarsa idan har da gaske za a iya biyan diya ga zuri'a waɗanda aka kashe a kisan kiyashi, ya zamo dole a yi adalci a biya zuri'a waɗanda aka kashe a cikin cinikin bayi. A lokacin da Burtaniya ta kawo ƙarshen bauta, duk waɗanda suka mallaki 'yan Afirka da aka yi bautar su sun sami diya zuwa kusan fan miliyan 20, kwatankwacin yau fan biliyan 20, amma su kansu 'yan Afirka da aka bautar da su ba su samu ko kwabo ba. Sai mu duba jaridar Daily Trust. Jaridar ta buga wannan labari da ke cewa ƙasar Saudiya ta tuso ƙeyar 'yan Najeriya su 264 da suka shiga ƙasar ba kan ƙa'ida ba. Jaridar ta ce Saudiya ta tuso ƙeyar su ne saboda sun cika waɗansu bayanai na ƙarya domin neman bizar da bata dace da su ba. Jaridar ta ambata ofishin jikadancin Saudiya yana cewa suna da buƙatar a duk wanda zai shiga ƙasar ya cika dukkanin ƙa'idodin da aka gindaya. Sai mu duba jaridar Front Page Africa da ake bugawa a Liberia. Jaridar ta ce a yanzu haka 'yan ƙasar ta Liberia na jiran sakamakon zaɓen da aka kada zagaye na biyu. 'Yan ƙasar sun fito ranar Talata 14 ga wannan wata domin zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu. Wannan ya biyo bayan da dukkanin 'yan takarar suka kasa kawo kashi 50 cikin 100 don lashe zaɓen kamar yadda dokar zaɓen ƙasar ta
RFI.
To Usmanu, sanninka da ƙoƙari. Gwamnatin Najeriya ta yi barazanar ƙwace lasisin kamfanonin tattarawa da raba wutar lantarki daga hannun 'yan kasuwa masu zaman kansu sakamakon abin da ta kira rashin taɓuka komai, wato rashin taɓuka abin a zo a gani da suka yi cikin shekaru 10 da mayar da wasu sassan kamfanonin hannunsu. Gwamnatin ta kuma ginda wasu sabbin sharuɗoɗi da za a cimma kafin sabunta musu lasisi. Muhammad Kabiru Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Irin so da zaka ji kenan a Najeriya da zarar an dawo da hasken wutar lantarki sakamakon yawan ɗauke hasken wutar lantarkin da aka samu ko da yaushe. Bisa gazawar da 'yan kasuwa masu zaman kansu suka yi waɗanda aka sayar musu sassan kamfanonin wutar lantarkin da nufin ko a samu sauyi. Shin ko an samu shi wannan sauyi da ake nema?
Ba wani ci gaba da aka samu, sai dai ma naƙasu da aka samu. Dalili na shine da wutan ana samun ta wajaje-wajaje, to yanzu sai a yi kwanaki ma ba a same ta ba. Sai dai Allah ya kawo mana mafita.
Shiga wannan hali dai da jama'an Najeriya suka yi ya sa ministan samar da hasken wutar lantarkin Adebayo Adelabu ya yi barazanar soke lasisin kamfanonin 11 dangane da abin da ya kira kasa taɓuka komai da suka cikin shekaru 10 da suka yi da siyan kamfanin. Mutum da masanin tattalin arzikin ƙasa Abubakar Aliyu ya ce ya san hakan za ta faru.
Kai yadda aka cafanar da kamfanin nan, da yawa wanda suka shigo wannan harkan nan na wuta ba su san ma me harkan lantarki yake ba. Mutane ne wanda yake da uwa a bakin murhu, an cafanar musu da wannan kamfanonukan suka samu, wasu ma suka sassai da kayan NEPA ɗin da sauransu, kuma suka gagara yin wani abin Ka zo ka gani a wannan harkan.
Shi ma hamshakin ɗan kasuwan nan Alhaji Shu'aibu Miƙati cewa ya yi rashin sayar da kamfanonin ga waɗanda suka dace shine ummul aba'isin halin da aka shiga ciki a Najeriya.
A gwamnatin tarayyan Obasanjo, a lokacin da sai da wa'innan kamfanonin, ta tsaya ɗakin daka, ta ce mun san Najeriya babu wani wanda yake da ƙarfi na kuɗi ko na basiran yadda za a tafiyar da kamfanonin nan, ba za mu saida muku ba, dole sai kun haɗa gwiwa da wasu ƙasashen ƙetare, wataƙila da yanzu wutar lantarki ta wadaci Najeriya.
Biyo bayan sabunta lasisin da aka yi wa kamfanonin ta bayan fage, duk wadda gazawar da suka yi, ya sa ministan harkokin wutar lantarki ya bayyana shirin gwamnati na yin bincike akan lamarin, da ya ce gwamnati na iya mayarwa da waɗannan kamfanoni kuɗaɗen su mun sake mallakar kamfanin, lamarin da Nazir Guso shi ma ya ce ya goyi bayan hakan.
Tun lokacin da gwamnatin tarayya ta ce za ta sayar da NEPA ɗin, mutane sun ta ƙorafi, amma ka diba ka gani yanzu, duk da tun daga shekara 10 yanzu da aka ce an saida musu da wutan nan, har yanzu babu canji. Ni ina goyon bayan shi.
To ko shin dokar ƙasa ta ba mahukuntan wannan dama? Wannan ita ce tambayar da na yi wa Barista Hussein Sani.
Suna da iko su janye wannan lasisi ko kuma su soke shi gaba ɗaya. Idan muka duba da yanayin gazawa da waɗannan kamfanonika na wutar lantarki suka yi, wannan agreement ɗin ana ce mata non-performance bond. A yanzu haka gwamnati tana iya amfani da wannan agreement ɗin ta ce ta soke lasisin da aka bawa waɗannan kamfanoni.
A Najeriya dai ba wata jiha da za ta bugi ƙirji ta ce tana samun hasken wutar lantarki na sa'o'i 24 kuma kwanaki 7 cir. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Wasu ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya sun koka akan yadda manoman ƙasar ke tafka hasara bayan girbin amfanin gonakinsu, wanda yawansa ya kai naira tiriliyan 3.5 a kowace shekara. Waɗannan matsaloli, ko ce wannan matsala, ta ƙunshi lalacewar amfanin gonar ko kuma rashin kai su kasuwanni ko kuma rashin iya sarrafa su cikin lokaci. Dangane da wannan hasara, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Abba Gambo, mai baiwa gwamnonin Najeriya shawara akan noma.
To, Farfesa Abba Gambo, wannan rahoto ya bayyana manoman Najeriya na asarar kuɗin da ya kai sama da naira tiriliyan 3.5 kowace shekara.
Farin farko rahoton nan Action Aid ne suka yi aikin, kuma ina son tabbatar maka kan cewa na sha aiki da Action Aid. Kungiya ne wanda suke da mutunci da karamci, musamman a farkin noma a Nigeria.
To, me yake haifar da shi?
Na fara farko bashari, daga gonan ne abin yake farawa. Su manoma da kansu su ne suke fara post-harvest loss. Post-harvest wato bayan an girba kenan. So idan aka je ana girba ɗin, za ka ga ka samu wani abin nan fartanyanka, kana son ka cire doya ko kuma kana son ka cire dankali ko kuma kana son ka cire rogo, ka sa yara suna yi maka aiki, sai ka ga an ɗan fasa rogo, an ɗan fasa dankali, an ɗan fasa doya. Duk doyan da aka fasa a cikin gonan nan babu, ya riga ya lalace. Na biyu kuma, inda ake noma ɗin, kamar yanzu ta wurin Kura, Ciromawa a ƙasan Kano, irin tumatirin da suke. To tumatirin nan ya kamata ya shiga Onitsha, ya kamata ya shiga Port Harcourt, ya kamata ya shiga Lagos don su basu da sha ba a wurin. Amma to daga Kano, ina tabbatar maka kafin ya shiga Lagos akwai inda ake checking kusan 30 da wani abu. To kowane wurin checking ɗin nan direba zai tsaya, tumatiri da ruwa. Kuma idan aka shiga kurmi ɗin nan ruwa zai zo, rana zai zo da sauransu, so kaga lalacewa zai. Idan ma kuma mota ta ɓaci, tumatiri ta gama tafiya. Idan ga kuma hanyoyin duka ba kyau. Kuma kwana ɗaya biyu idan tumatiri ta kai ma ka sani babu, ya zama wani abu daban. Na uku, akwai haraji na girbi a Sokoto, a Katsina, a Zamfara. Gonanka ce fa ka riga ka nome. To idan lokacin girbi ya yi, mutane za su fito su ce maka idan baka ba da abu kaza ba, ba za mu barka ka shiga kai girbi ɗin nan ba. To wani na da shi, wani bai da shi.
Wato waɗannan masu sa harajin 'yan bindiga kenan.
Wallahi sun matallahi za ka kira su ko menene. Kaga duk sunansu daban-daban. A Sokoto akwai sunansu, a Zamfara suna da suna, a Katsina suna da suna. Ka gane? Kawai da ni zan iya ce musu 'yan ta'adda, billahi lazi.
To, Farfesa, kamar wane irin illa waɗannan matsaloli ke haifarwa Harka ta noma a Najeriya?
Bashari, babban illa ne. Kaga kamar yadda Allah ya yi Najeriya, abubuwan da ake shukawa arewa babu su a kudu. Abubuwan da ake shukawa a kudu babu su a arewa. Kamar yanzu a ce wake, wake abin arewa ne. Kuma amma yadda ake amfani a wake da wake a Lagos, Ibadan da sauransu, an fi amfani da wake a wurin ma fiye da inda ake noman waken a arewa. To kai wake ɗin shine abin da muke gaya maka. Samun mota masifa, kuɗin mota masifa, fetur an ƙara masifa, mota ta tashi masifa, sai ka biya 'yan kamasho, sai ka biya yaran tasha, sai ka shiga hanya. Kana shiga hanya sai ka ga hold up ɗaya, biyu, uku, 10, kowanne kuma sai sun tsaya an anshi kuɗi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma hanyoyin ma ba su da kyau, Bashari.
Farfesa Abba Gambo, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.
Ni ke da godiya.
Tattaunawa tsakanin Bashir Ibrahim Idris da Farfesa Abba Gambo, mai baiwa gwamnonin Najeriya shawara akan noma. To yanzu kuma za mu je ga maimaicin kanin labaran duniyar da aka saurara. An ji cewa masu ruwa da tsaki a Najeriya da sauran 'yan ƙasar na ci gaba da musayar ra'ayoyi kan matakin gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC kan janye yajin aikin gama garin da suka fara kwanaki 2 da suka gabata. Shugaban gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ya jagoranci rantsar da sabbin alkalan babbar kotun ƙasar da kuma mambobin sabuwar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatinsa ta kafa. Idan Allah ya kai mu zagaye na gaba kuma, za a ji cewa Afirka ta Kudu ta shigar da ƙara gaban kotun duniya, inda ta buƙaci gudanar da bincike kan zargin da ake wa Isra'ila na aikata laifuffukan yaƙi a zirin Gaza.
Cewa ana iya sauraron shirye-shiryen Hausa na Radio France International a gajeren zango. Shirin safe ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 7:30 a kan kilohertz 11,995 da kuma 13,740, a ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 a kan kilohertz 17,440 da kuma kilohertz 15,325. Ana da damar bibiyar mu a shafinmu na yanar gizo hausa.rfi.fr da kuma dandalin sada zumunta na Facebook, Twitter da Instagram.
So yanzu kuma lokaci ya da za mu sarara.
Auta Waziri kuke ji kewa kewa, ina kewar aminiya, abokiyar shawara ke ce kin ɗara, kin sanya in ba da ke ba sai in hakura. Ki bani yar dama a sanda ni nema, ki mini alfarma, ki sanya na zuciya, ki kauda yan gwalma irin ki ke nema suna ta shan fama sun zaga ko'ina. Mace ba ai ba ke ce a bidori ba ke ce, kuma kin san mun dace kan ki na zauce. Magana ɗaya ba shakka, hannu ɗaya kan jinka, ta yaya zai ɗauka samun ki baiwa ce. Ba kya fushi ki murmushi dan san kina shiga raina, ko ba ni in kin ka tunani wannan shi ne muradina. Na san kina da buri kuma sannan kina da tsarin ki, da za ki sa cikin ranki ni ne zan zama angonki. Faratin fafiyata daban cikin mata, a san ki na rata, a kan ki na gane kaina. Ke ce na yi wa alkawari mace ɗaya kuma kin zarta ɗari, kin zambin bangon sukari ko a ina ke ce. Sirrin ciki ya zo fili, kin iya ado da ɗan kwali, mai kyan ido da sakwalle, an iya maki zanen lalle. Tunda na same ki na huta, saura sun ka kazanta, bana iya kallon mata ki ji kalmar da na furta. Akwai daɗi abin da kake so in ya so ka, ashe fatan ya da kake wa wasu wata rana zai bi ka. So sa'a ce, samun nasara ce, ke sa ai dace ni kam na samu. So kwai tsada sanyi sai randa shanu ke huda furar mu na yi damu na yi nasarar samu.
To an gaishe da Auta Waziri.
Ɓoye sirrin ki baran da zan tona kewa. Kewa, kewa,
Kai tsaye zagaye na biyu na labaran duniyar muka shiga. Shugaban hukumar kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya bayyana matuƙar damuwa dangane da yadda zarge-zargen aikata laifuffukan yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas suka yi yawa, inda ya buƙaci gaggauta tsagaita wuta da kuma gudanar da bincike. Bayan ziyarar Gabas ta Tsakiya da ya kai a makon jiya, Tusk ya buƙaci kawo ƙarshen yaƙin da kuma mamayar da Isra'ila ta yi wa yankunan Falasɗinawa.
We need justice, accountability, and the prevailing and the strong
Muna neman adalci, hukunci da kuma yaduwar 'yancin bil'adama. Ya bayyana ƙarara da kwamitin sulhu ya ɗauka wanda aka amince da shi daren jiya ya zama wajibi ɓangarorin biyu su mutunta shi ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ya zama dole a samu tsagaita wuta akan dalilin jin kai da kuma kare hakkin ɗan adam. Ya kuma zama wajibi a kawo ƙarshen faɗan da ake yi, ba wai don kai kayan agaji da ake buƙata cikin gaggawa ba kawai, har da kayan more rayuwa irin su wutar lantarki, ruwan sha da man fetur da wasunsu, da kuma samar da yanayin siyasa domin ficewa daga wannan mummunan yanayi. Ya zama wajibi a gaggauta mutunta dokokin kare haƙƙin bil'adama na duniya da na jin ƙai. Ya zama dole a kawo ƙarshen duk wani yanayi na azabtar da jama'a baki ɗaya. Dole kuma a saki duk waɗanda aka yi garkuwa da su, kuma ya bayyana ƙarara cewar ba za a ci gaba da zama yadda aka saba ba. Saboda haka ya zama wajibi mamayar da Isra'ila ta yi ya kawo ƙarshe.
And that the Israeli occupation must end.
Shugaban hukumar kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk. To a Najeriya, 'yan sanda a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar sun yi amfani da barkonon tsohuwa wajen tarwatsa zanga-zangar da mabiya mazhabar Shi'a suka shirya don nuna goyon bayan su ga Falasɗinawa biyo bayan hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa a zirin Gaza, inda rayukan dubban fararen hula ke salwanta, akasarinsu mata da ƙananan yara. Bayanai sun ce jim kaɗan wato bayan fara tattakin zanga-zangar ta mabiya mazhabar ta Shi'a daga ofishin ƙungiyar 'yan jaridu da ke jihar ta Kaduna ne jami'an 'yan sanda suka harba hayaki mai sa hawaye da zummar tarwatsa taron. Wasu bayanai da kawo yanzu ba a kai ga tantancewa ba sun ce yamutsin da ya auku ya yi sanadin mutuwar mutane akalla biyu. To a ƙasar Afirka ta Kudu ta shigar da ƙara gaban kotun duniya ta ICC, inda ta buƙaci kotun da ta gudanar da bincike kan zargin da ake wa Isra'ila na aikata laifuffukan yaƙi a zirin Gaza. Ga rahoton Abdulrahman Gambo Ahmad.
Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya sanar da wannan matakin da ƙasarsa ta ɗauka kan Isra'ila, wanda ke zuwa a daidai lokacin da 'yan majalisar ƙasar ke shirin tafka muhawara a wannan Alhamis kan yiwuwar rufe ofishin jakadancin Isra'ila da ke ƙasar ta Afirka ta Kudu. Kazalika 'yan majalisar na duba yiwuwar katse duk wata hulɗar diplomasiya da Isra'ila har sai ta amince ta tsagaita buɗe wuta a Gaza. Shugaba Ramaphosa, wanda ke magana a Qatar, ya bayyana cewa lallai ƙasarsa ta yi amanna cewa Isra'ilar ta aikata laifukan yaƙi tare da kisan ƙare dangi a zirin Gaza, inda dubban Falasɗinawa suka rasa rayukansu tare da ruguza asibitoci da kayayyakin more rayuwa na al'umma. Ko da yake shugaban na Afirka ta Kudu ya ce ba su lamunci abin da mayaƙan Hamas suka aikata ba na ƙaddamar da farmaki kan Isra'ila da ya kashe Yahudawa aƙalla 1,400. Tuni dai jam'iyyar ANC mai mulki Afirka ta Kudu ta bayyana cewa za ta goyi bayan ƙudurin da 'yan adawar ƙasar suka gabatar na ganin cewa ƙasar ta rufe ofishin jakadancin Isra'ila sannan kuma ta katse duk wata hulɗar diflomasiya da ita.
To nan kuma shugaban Isra'ila Isaac Herzog ne ya ce mai yiwuwa dakaran ƙasar su ci gaba da zama a zirin Gaza bayan kammala yaƙin da suke yi da Hamas domin daƙile yiwuwar sake kafuwar ƙungiyar mayaƙan a yankin na Falasɗinawa. Jawabin Herzog ya zo ne sa'o'i kalilan bayan gargaɗin da shugaban Amurka Joe Biden ya yi a San Francisco kan cewar Isra'ila za ta aikata babban kuskure muddin ta mamaye zirin na Gaza. Kalaman shugaban ƙasar ta Isra'ila dai sun sake haifar da fargabar da wasu da dama ke yi kan yiwuwar ƙasar wato ƙasar ta yanke shawarar mamaye yankin na Gaza, matakin da Amurkan ke ci gaba da nanata adawa da shi, duk da cewa tana goyon bayan hare-haren da take kaiwa babu gaggautawa a yankin na Falasɗinawa da zummar kare kanta da kuma kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas. Majalisar Dokokin Kenya ta amince da ƙudurin tura 'yan sandan ƙasar zuwa Haiti, inda za su jagoranci rundunar jami'an tsaro ta ƙasa da ƙasa wadda za ta taimaka wa mahukuntan ƙasar ta Haiti wajen murƙushe ƙungiyoyin 'yan daba da sauran miyagun da suka addabi al'ummar ƙasar. Muhammad Salisu Hamisu ya kawo mana ƙarshen labarin.
A watan Yulin da ya gabata ne ƙasar Kenya ta ƙudiri aniyar aikawa da 'yan sanda 1,000 bayan da ƙasar Haiti ta gabatar da roƙon neman taimakon ƙasashen duniya da jami'an tsaro da za su yi faɗa da ƙungiyoyin 'yan tsageren da ke da alhakin tada zaune tsaye a ƙasar. Sai dai kuma a farkon watan Oktoban da ya gabata wata jam'iyyar 'yan adawa ta shigar da ƙara a gaban kotu domin dakatar da batun tura 'yan sandar a Haiti, inda ta bayyana cewa shirin bai ƙunshi ra'ayin al'umma ba kuma ma ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar, domin sojoji kawai kundin tsarin mulkin ƙasar ta Kenya ya tanada a aika ƙasashen ƙetare. Mataimakiyar shugabar majalisar dokoki Gladys Boss ce ta buƙaci 'yan majalisar dokokin su kaɗa ƙuri'a, inda suka amince da tura 'yan sandan na Haiti tare kuma da kare matakin cewa bai saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar ta Kenya ba, kuma ya yi la'akari da ra'ayoyin al'umma da aka tattara tsakanin ranakun 2 zuwa 9 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki.
Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da ƙudurin tsawaita wa'adin aikin dakarun wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da tsawon shekara guda, wato daga yanzu zuwa ranar 15 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Yanzu haka dai yawan dakarun wanzar da zaman lafiyar na Majalisar ta Ɗinkin Duniya da ke Jamhuriyar Afirka ta Tsakiyan a ƙarƙashin rundunar MINUSCA sun kai 14,000. Daga sashen Hausa na RFI aka saurari waɗannan labaran duniyar. Sai kuma labaran tattalin arziki da hamshakin attajiri mai riƙe da takardu yanzu haka, wato Murtala Adamu.
Lalle gashi na shigo.
Ai na ɗan kauce ko ban ɗora maka nauyi ba, ai ban ce takardun kuɗi ba.
Lalle da galila ta turo Labarin tattalin arziki fa.
Yawwa.
Za mu fara da labarin tattalin arziki a Najeriya yadda ake magana darajar na yanzu haka darajar takardar kuɗin Najeriya ta farfado, inda ta koma yanzu ana sayar da ita akan naira 1,130 akan kowace kasuwar bayan fage, yayin da a baya bayan nan darajar kuɗin ya yi matuƙar karewa wato a kasuwannin duniya.
Ka san har sai da ta kai da 300.
Sosai a kwanan baya ba. Muhammad Awal wani ɗan canji ne mazaunin jihar Lagos a tarayyar Najeriya ya muna ƙarin haske kan farashin kasuwar a ranar yau.
Alamu dai a yanzu ya nuna cewa kamar farashi ya fara daidaita, saboda kamar yanzu daga Litinin, Talata, daga farkon Litinin ne zuwa jiya za ga bambancin tsarin da siyarwar aka samu naira 10, 10, to amma yanzu abin ya fara daidaita, an fara samun bambancin siya da siyarwa bai wuce naira 5 zuwa 6 ba. A yanzu dai a kasuwa ana tsarin dala 1,130, idan kuma za a siyar ana siyarwa 1,136 zuwa 37, inda farashi kenan a yanzu.
Sai kuma a ƙasar Afirka ta Kudu, inda ƙasar Afirka ta Kudu kuwa ta ce ta shawo kan matsalar cutar da ta hallaka dubban kaji a ƙasar, wanda a hali yanzu haka ana samun isassun kwan kaji a ƙasar. An tafka asarar kaji masu yin kwai akalla miliyan 6 da kuma waɗanda ba sa yin kwai miliyan 2.5.
To ai ka san wasu fa a wasu ɓangarori na nahiyar nan ta Afirka in aka aike su ma su kashe kajin sai su yi kwana da su su kai su tukunya kawai.
Ai to ka san yanayi da yake sa a yi wannan abu wanda ya sanadiyar aka samu ƙarancin kaji a faɗin ƙasar a lokacin bukukuwa, in ji ma'aikatar gonar kiwon kaji ta ƙasar. Har yanzu za mu dawo a Najeriya, inda farashin kayan masarufi ya hauhawa da kaso 27.33 daga ɗari a watan Oktoba, daga kaso 26.72 a watan Satumba da ya gabata. Wannan shine mafi muni a cikin shekaru 8 a tarihin ƙasar, yadda alƙaluma da hukumar bincike ta ƙididdiga a ƙasar Najeriya ta fitar, wato National Bureau Statistics ta fitar a ranar yau kenan.
Hukumar ƙididdiga ba?
Wannan na zuwa ne bisa ga matsin lamba da sabon gwamnan babban banki ya yi na ƙara kuɗin ruwa bayan ganawarsa da kwamitin kuɗi a karon farko bayan naɗa shi da aka yi bayan an canza tsohon gwamnan Godwin Emefiele.
Wato ka san hauhawar farashin nan na kayayyakin masarufi, wannan ya sa na tuna da wani alkawari da ita gwamnatin Najeriya ta yi, sabuwar kenan, wadda take cewa za ta kafa wato hukumar da take daidaita farashin kayayyaki. To amma mun ji shiru dai har yanzu, ba a sani ba ko shirye-shirye ake yi.
Har yanzu ai Ka gama ai kwanan baya, ko in ce kwanan nan ma a nan kudancin Najeriya za ga ko kayan da ake kawo daga arewa irin kayan gwari su albasa, yanzu haka farashin su a nan kudancin Najeriya ya hauhawa sosai. Sai kuma hukumar ba da lamuni ta duniya IMF ta amince za ta ba wa ƙasar Kenya aron zunzurutun kuɗi da ya kai har dala biliyan 1, kwatankwacin euro miliyan 927 Kan matsalar karya tattalin arziki da ƙasar Kenya ke fuskanta.
To ina ga za mu dakatar da kai a nan, Murtala Adamu, muna godiya. To yanzu kuma sai ra'ayoyin ku masu sauraro.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin ra'ayoyin ku masu sauraro. Daga nan, sashen Hausa na Radio France International RFI tare da naku, Nasiru Sani. Shugaban Ghana Nana Akufo-Addo ya buƙaci haɗin gwiwa da sauran takwarorinsa na Afirka domin ganin an tilasta wa 'yan mulkin mallaka biyan diyya saboda yadda suka riƙa ɗibar mutane domin bautar da su daga Afirka. Wannan shi ne maudu'in da muka ba ku damar tofa albarkacin bakinku a yau. Ga malami na farko wadda zai fara da gabatar da sunansa.
Sunana Mustapha Bayan Mega daga nan Gusau, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Dangane da namijin ƙoƙarin da shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo ke son yayi na haɗa kan shugabannin Afirka gabaki ɗaya ganin cewar an karɓo diya ga mutanen da aka bautar a lokacin mulkin mallaka. So alhaƙiƙanin gaskiya shugaban ƙasar Ghana kayi namijin ƙoƙari, sai dai wani hanzari ba gudu ba. A ƙasashenmu na Afirka gabaki ɗaya kowace ƙasa tana cin gashin kanta, amma har yanzu ana cin zarafin al'ummar da basu san hawa ba san soka ba, an mai da su tamkar bayi. Domin irin ƙasa ta Najeriya da wasu ƙasashenmu na Afirka akwai itila'i na 'yan bindiga daɗi masu garkuwa da mutane, suna ɗaure su, suna hana su shaƙet. Kamar irin yanzu halin da ake ciki, lokaci ne na ɗiba amfanin gona, amma har yanzu a arewacin Najeriya akwai inda 'yan bindiga daɗi suka hana ainihin a ɗibi amfanin gona sai an biya diya. Ya kamata ka taɓo ta wannan fanni ga waɗannan shugabannin namu na Afirka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sashen Hausa na RFI, Sani Da'u Alaska tun daga nan tsatsun burum a cikin jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar. Kiran da Nana Akufo ya yi ga takwarorin shi shugabanni na Afirka na tura mulkin mallaka su biya diya ga irin abubuwan da suka yi a ƙasashenmu na Afirka. To abun bai zo mana da mamaki ba. Amma mutum ɗaya zai fito ya faɗi wanga buƙata kuma to ai shawara ce ne ma ga shugabanni na Afirka. To muna kira ga shugabanni na Afirka su mara Nana Akufo-Addo baya domin a ga turawan wanga sun biya diya ga al'ummar Afirka. To Allah sa dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tashi lafiya ya rabi. Sani Dawo Alaska Tsatsun Burum.
Wa rahmatullahi barakatuh. RFI labaran Hausa. Na farko dai kake in fara magana, ni na Isa Abubakar Tsoho mai albarka a ulun mamada ya mai RFI. Mun ji mun da kun gaba suwa shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo ya tuntuɓi ƙasashen Afirka mulkin mallaka. To ni lokacin da an kai mulkin mallaka, lalle an yi mulkin mallaka ga na ra'ayi, amma yanzu ba mulkin mallaka ga ra'ayi na kenan. Yanzu kan magiya waye kuma wannan jawabi da ya yi, Allah sa kuma mutane su yi amfani da shi. Abin da an ra'ayina kenan. RFI ina gaishe ku, sannan ƙoƙari gaba dai gaba dai ya a koma baya. Kuna tare da Isa Bakar Tsoho mai barka aulan mai jamhuriyar Nijar.
Mai magana mataimakin shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a Usman Manuka da kanan mai rawar Funto a cikin jihar Katsina da ke tarayyar Najeriya. Hakika babu wani biyan buƙata da za a samu a kan wannan kira da shugaban ƙasar Ghana ya yi Nana Akufo-Addo a kan ƙasashen Turai su biya diyya a kan bayi da suka kwasa daga nahiyar Afirka. Wanda muna ganin har yanzu ba mu fita daga cikin ƙangin wannan bauta ba ga waɗannan ƙasashe. Don haka mafita shine ya kamata su rungumi al'ummarsu kamar yadda ya fito ya wannan kalami a cikin shugabanni na Afirka, wanda kuma muna ganin haɗa kansu da kawo ci gaba a nahiyar Afirka shine ya kamace su. Domin jiran wannan kuɗaɗe da za a ba su na diya abu ne da muke gani ko an ba da babu wani amfani da zai yi ga iyalan waɗanda aka tafi da su a matsayin bayi. Haɗin kansu da ci gaban ƙasar Afirka shine ya kamata su sanya gaba da kauda matsalolin da ke addaba yankin nahiyar Afirka, musamman na ta'addanci wanda ake fama da shi a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum sashin Hausa Radio Faransa, mai magana Idris mai Arsenal Tudun Gusau Wudil Kano, Najeriya. To wannan wani abu ne wanda Bahaushe yake cewa abin dariya yaro ya tsinci haƙori. In ban da shugabannin Afirka da mutuwar zuciya da san rai da abin da ba zai amfana, abin da an yi shi an wuce gurin.
Ku tsaya ku gina ƙasashenku da arzikinku da ƙarfinku, kun kasa, sai wani tunanin karɓar diya saboda kun zama cima zaune shugabannin Afirka. Ku yi abin da za ku amfani al'ummarku, ku amfani rayuwarku, ku amfani tarihinku, kun kasa. Kowa ya samu shugabanci shi dai tunanin da ya zai yi karɓo wasu kuɗi wanda zai amfana da shi da iyalansa. Ba kwa tunanin ku yi amfani da arzikin Afirka ku gina Afirka. Me Europe suke da shi wanda suka fi Afirka a yanzu na gina arzikin ƙasa? Wallahi da kuna da kishin ƙasashen ku da yanzu kun gina Afirka. Amma kun tsaya kullum maula, bara, neman diya. To wa zai biya ku? Wannan mafarki ne kawai kake yi, ba wani abu ne mai amfani da kake bijirowa da Afirka ba. Ka bijiro da abin da al'ummar ka za su yi alfahari da kai bayan ko da ka sauka daga kan mulki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio France RFI, sunana Malam Kabiru da ke nan Maraɗi ɗan gulbi kusa da makarantar Malam Abba, Jamhuriyar Nijar. To alhamdulillah, maudu'in ku ne da kuka ba mu dangane da hurucin shugaban Ghana. Gaskiya wannan magana ce kawai. Babu wani abu me yasa tuntuni tun farkon da ya hau mandar shi ta farko bai yi magana ba. Bai san da yaƙin ba sai da ya kusan sabka. Farfaganda ne za yi ga Turawa da sauransu duka. Kuma magana da ya yi, misali in a ce an ba dama, shi ya iya nemo 'yan uwan waɗanda aka karkashe ɗin a zo don a ba su haƙƙinsu, ko mi suke nihi ya za su yi da kuɗin idan Allah ya sa Turawan ma sun bado kuɗin? Saboda haka wannan wata farfaganda ce ke yi wadda kuma mun san inda ta nufa, kuma mun san inda za ta, kuma mun san daga inda take. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ma ƙasashenmu na musulmi zaman lahiya dan albarka alƙur'an. Nagode, magana Malam Kabiru daga nan Mara dan gulbi kusa da makarantar Malam Abba.
Salamu alaikum Radio France International. Kuna magana da Hashim daga nan garin Tsamama a Bala Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. Lalle jawaban shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo da ya nemi takwarorin shi gwamnatocin Afirka su dafa mai a shigar da ƙara na tura da sun wani can wani lokaci da sun kai maƙyan Afirka mulkin mallaka a biya su diyya. To ni a ji wannan abu ba abu na mai yiwuwa ba, dan su gwamnatocin Afirka dukkan su tura na ake tayi da su. Ƙasashen Turai na attaye da su sarwan suna kyambaran dan sun ɗarme musu gindi suke kan mulki. To wanda shi na ɗora ka akan mulki sai ya nuna ma hanya ka bi, to ya za ka shigar da ƙara shi biya ka diya abin da kake biya shi? Ba dai shi sai dai gaban kanshi ba in ya ne ya biya ka. To ma da Radio Faransa ina muku fata alheri. Mai magana Hashim daga nan garin Tsamama a Bal Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. Ya rafi a tashi lafiya. Assalamu alaikum Radio Faransa International. Kuna magana da Hashimi daga nan Tansilai a Bala Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. Lalle mun ji maganar da shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo ya nemi takwarorin shi na Afirka su dafa mai su shigar da ƙara daga tura da sun kai wani lokaci sun kai maƙyan Afirka bautarsuwa, a shigar da ƙara a biya su diya. To ni a ji wannan abubuwan ban san ko abu na mai yiwuwa ba, tunda su gwamnatocin namu na Afirka turawan na hake dora su kan milki. Yau turawan na in ba su son gwamnati ba, ba zai jima ba saman milki. To wanda shi na dora ka shi na ga nuna ma hanya ga ta inda zaka bi ka tsira. To kana cewa ka shigar da ƙara, ai abu na mai wuya na samun biyan diya. Su inda kai suna sun ka bi mu wasu haƙoƙi da tuni da gudu mun biya su ko don mu samu zaman lahiya daga hannuwansu. Radio Faransa na muku fata alheri. Mai magana Hashim daga nan garin Tsamama a Bal Filinge, Jattilberi a Jamhuriyar Nijar.
Kada a sha'afa, ana tare da sashen Hausa na gidan Radio France International cikin shirin ra'ayoyin ku masu sauraro. Hakanan mai sauraro, kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana ra'ayoyinka ta shafinmu na Facebook ko ta manhajarmu ta WhatsApp kan lamba mai alamar ƙari 234 706 635 6641. Sai kuma malami na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, sashen Hausa Radio Faransa, mai magana Umar Abubakar daga Zaria, Kaduna City, Najeriya. Magana shugaban Ghana akan gaskiya take, irin barnar da suka yi ma abin sai dai a yi haƙuri kawai, gyara kan sai dai Allah ya gyara. Amma ba dole ba ne kuma a samu wani abu, sai dai ya tunatar da duniya da abin da suka yi, amma gaskiya ba dole ba ne a samu nasara kan buƙatar da yake nema a sa su biyan wani abu daga ciki. Ina muku fata alkhairi sashen Hausa Radio Faransa. Muna godiya da wannan damar da kuke ba mu, kuma ina gaida ma'aikatan sashen Hausa ga baki ɗayansu. Ni ne Umar Abubakar daga Zaria, Kaduna City, Najeriya. Bisalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Radio France International, sunana Aminu Adamu Malam Madori daga jihar Jigawa. To hakikanin gaskiya wannan yunkuri na shugaban ƙasar Ghana abu ne mai kyau kuma tunani ne mai kyau. Kuma hakikanin gaskiya inda a ce Zai samu haɗin kai na shugabanninmu na Afirka, to abu ne wanda zai taimaka kuma zai ƙara ɗaga kimar al'ummar Afirka. To amma inda gizo yake saƙar, haƙiƙa sauran shugabanni namu na Afirka ba lalle ba ne su goya mar baya wajen kaiwa ga wannan ƙuduri. Duba dai waɗanda za ga a lokuta da dama irin wannan abubuwa na cigaba idan ya taso, zai wuya ga mun samu haɗin kai a tsakanin shugabanni namu na Afirka domin kaiwa ga gaci. Ga dole sai an samu wasu da za su ja baya domin wata buƙata da suke ta wajen wannan mutane. Na gode su Radio France International, sunana Aminu Adamu Malam Dori daga jihar Jigawa, ta lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sashen Hausa na gidan rediyon France International. Da farko kuna tare da haɗabi mai kwamfuta Maiyama, Local Government, Kebbi ta Najeriya. To alhamdulillahi, a yau na shigo wannan shiri ne domin ku bani dama in tofa albarkacin baki na dangance da wannan maudu'i da kuka ɗauko mana. Babu shakka wannan mataki da shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo ya ɗauka gaskiya ya yi daidai, wanda ya nemi a biya diya waɗanda turawan mulkin mallaka lokacin da suka wa al'umma yadda suka ga dama. To gaskiya hakan abin farin ciki ne. Baya ga haka, ina kira ga sauran shugabannin ƙasashen lahiyar Afirka, ya dace su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin a rinka magana a bai ɗaya. Da fatar Allah Ubangiji ya sa wannan ƙuduri haƙa ta cimma ruwa. Sunana Haɗari mai kwamfuta Maiyama daga jihar Kebbi a Najeriya.
Radio France International, mai magana Yahaya Danno Azare, PRO na ƙungiyar masu buga waya da bada shawarwari, reshen ƙaramar hukumar Katagum. To haƙiƙa mu dai muna maraba da wannan mataki, domin tabbas idan dai har wannan mataki ya tabbata aka samu biyan waɗannan kuɗaɗe, to tabbas waɗannan ƙasashe na nahiyar Afirka za su farfaɗo daga ƙangin da suke ciki, kuma hakan zai zamo darasi ko kuma in ce izina ga waɗanda suke da niyyar aikata laifi makamancin wannan. To fatan mu dai Allah ya sa wannan yunƙuri na shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya yi tasiri ta hanyar samun goyon bayan shugabannin nahiyoyin Afirka. Ra'ayina kenan, Yahaya Danno Azare, PRO na ƙungiyar masu buga waya, reshen ƙaramar hukumar Katagum.
Assalamu alaikum Radio Faransa International, sunana shugaba Iliya Mai Kanti da Shayi Garkin Daura. Hakikan wanga kalama da shugaban ƙasar Ghana ya yi, Nana Akufo, na a tilasta ma suka mulkin mallaka daga na Afirka gaba ɗaya wanda suka bautar da jama'a a biya su diyya, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Duk abin da ya kamata ka yi ka yi, to kuma kai ma kamata a maka abin da ka ayyana daga cikin wanga abubuwa da ka yi. Kuma muna addu'a wanga furici nashi Allah sa ya zama cimma guri. Muna Rediyo Faransa, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Suna na shugaba Iliya Mai Kanti da Shayi Garkin Daura, kuta lafiya muna tare.
Suna na Hassan Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Muna godiya sosai bisa karɓar ra'ayoyinmu da kuke a kulle yomin a RFI Hausa. To tabbas batun biyan diyya dai ga ƙasashen da suka yi mulkin mallaka a wasu nahiyoyi da kamar nahiyata ta Afirka, wannan abu ne mai kyau idan sauran shugabanni ɗin sun haɗa kai wajen karɓo wannan kuɗi na diyya ɗin. Duba da za a ga irin cin zarafin da su turawan mulkin mallaka suka yi a baya kenan, da kuma wasu abubuwa da wadda za a ga cewa sun yi ƙaƙa gida a kai, har a yanzu wasu abubuwa ɗin kusan su suke tafiyar da shi. To akwai dai buƙatar gaskiya su turawan mulkin mallaka ɗin nan su dawo mana da wasu abubuwanmu da suka yi awon gaba da su, da ma kuma wasu abubuwa da suka yi ƙarfa-ƙarfa ko kuma ƙaƙa gida a kai, to su sakan mana mara a kai. Duba da za a ga yanayin yadda mu ma ya kamata a ce mun zama masu cin gashin kanmu gaba ɗaya. Naku Hassan Albasari Abu Afan, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ɓaraka.
Assalamu alaikum sashen Hausa na gidan Rediyo Faransa. Sunana Aliyu Muhammad Esfilani Marada daga jihar Zamfara a Najeriya. Rediyo Faransa, dangance da wannan kira da shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya yi wa shugabannin ƙasashen Afirka na su haɗa gwiwa wajen ganin an tilasta wa ƙasashen da suka yi wa nahiyar Afirka mulkin mallaka biyan diya gani yadda suka yi bautar da al'ummar nahiyar.
To a gaskiya zan iya cewa hakan ba abu ne mai sauƙi ba, kasancewar waɗannan manyan ƙasashe da suka yi wannan mulki na mallaka yanzu haka maganar da ake yi ba su gama yi wa wasu ƙasashen mulkin mallaka ba. Don haka a ce za a sa su biyan diyya, wannan ba abu ne mai sauƙi ba. Amma kuma masu iya magana sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa ruwa. Idan sun leƙa sun ga abu mai yiwuwa ne sai su yi, amma dai yana da kyau a yi dogon nazari da kuma shawara da masana kafin a bai wannan aiki. Fata da addu'a mu dai lahiyar mu ta Afirka ta zauna lafiya. A tashi lafiya Rediyo Faransa. Aliyu Muhammad Asfalani Marada daga jihar Zamfara a Najeriya.
Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa. Mai magana Ibrahim mai wankin hula a garin Maigodi a Kimba, jihar Neja, amma a halin yanzu ina cikin jihar Kaduna. To alhamdulillah, masha Allahu, shugaban ƙasar Ghana ya yi ƙoƙari ya kuma taka rawar da ya kamata ya taka. Sai dai babban matsalar ainihin akwai rashin haɗin kai a ainihin shugabannin ƙasashen Afirka. Sannan kuma mulkin mallaka ba a daina yi mana shi ba, ko da ake cewa an ba mu 'yancin kai a Afirka, babu wata Afirka, babu wata ƙasa a Afirka wadda aka ba 'yancin kai. Har yanzu na har gobe kuma na cikin mulkin mallaka. Sai dai muna fatan Ubangiji Allah kawo mana ƙarshen mulkin mallaka, Allah karya mana turawa, ƙarshen turawan ƙasashen yammacin duniya waɗanda suka hana mu ci gaba a ƙasashen mu na Afirka. Mai magana Ibrahim mai wankin hula a garin Maigodi a Kimba, jihar Niger. Muna godiya da fatan alkhairi.
To bakin abin da za mu iya kawo muku kenan cikin shirin na ra'ayoyin ku masu sauraro. Yanzu sai maimacin kanin labaran duniyar da aka saurara. An ji cewa gwamnatin Najeriya ta yi barazanar ƙwace lasisin kamfanonin tattarawa da kuma raba wutar lantarki daga hannun 'yan kasuwa masu zaman kansu sakamakon abin da ta kira rashin taɓuka komai da suka yi cikin shekaru 10 da mayar da wasu sassan kamfanonin zuwa hannunsu. An kuma ji cewa Afirka ta Kudu ta shigar da ƙara gaban kotun duniya ta ICC inda ta buƙaci gudanar da bincike kan zargin da ake wa Isra'ila na aikata laifukan yaƙi a zirin Gaza. A madadin jagoran shirin Bashir Ibrahim Idris da sauran abokan aiki na Mustapha Adebisi ne ya sarrafa na'ura. Daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI, Nura Ado Suleiman da na jagoranci karanto labaran duniyar ke fatan mu kasance cikin koshin lafiya.